أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato tarihin musulunci a cikin watan Ramadan. A yau muna cikin halka ta uku, wato kuma 3 ga watan Ramadan, wanda kamar kullum akwai abubuwa da dama da suka auku a daidai wannan rana a tarihin musulunci, wanda zai zamo wa kamar ginshiƙi ne a ambaton tarihin wannan addini namu wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ambata, abubuwa da yawa sun auku a wannan rana, amma ɗaya daga cikinsu ita ce wata rana wadda ta zamo wato maraba tsakanin musulunci a matsayinsa addini na al'umma, na siyasa, na shugabanci, na bautar Allah subhanahu wa ta'ala mai ‘yanci, ya bambanta shi da sauran abubuwan da ba shi ba na shirka da kuma kafirci. Wannan abun ko muhimmi da ya auku a wannan rana shine wato yaƙin Badar, wanda ake kira da suna Badar al-Kubra. Abin da ya faru shine wato an yi wani yaƙi mai suna Gazawatul Ashira, wanda wannan gazawa Qurayshawa sun fito daga ƙasar Sham, wanda al'ada su ce su ɗauki kaya daga ƙasar Makka su kai Sham, daga can kuma su ɗauko kaya su kai ƙasar Makka, wanda daga cikin sana'o'in Qurayshawa akwai fatauci. To akwai ƴar shimfiɗa kaɗan ta minti 1 ƙila, shine zaman muhajirun musulmi tare da kwamandan su Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam a Makka, zama ne na ɗarɗar da tsoro da kuma cutarwa da ake masu. Don haka abin da za mu ambato yanzu na yaƙin Badar, kada mutane su ɗauke shi kamar wani abu ne mai kama da zalunci. A'a, ɗaukar fansa ne bisa abin da an kai wa musulmi a ƙasar Makka. Wato bayan an fito daga ƙasar Sham da fatauci, musulmi a Madina, muhajirun da kuma Ansarawa, sun ji labarin cewa ga Abu Sufyan can da shi da ayarin shi sun ɗauko kaya daga Sham zuwa Makka. Sai suka tunanin cewa ai dama ta samu yanzu da ya kamata a yi ramuwar gayya. Ita kuma ramuwar gayya ba zalunci ba ce, balma addini ya yarda abin da an ka yi maka ka yi ma wani irin shi, wanda ya maka wannan abun ka yi masa irin shi. To abin da ya faru kenan a wannan lokaci. Wato lokacin da sahabbai suka ji wannan labari, sun gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma nan take ya tayar da mutum biyu zarata, akwai Talhatu bin Ubaidillah da kuma Sa'id bin Zaid, ya tura su domin su tantance cewa ina ne Abu Sufyan da ayarinsa suka bi, domin a je a tare su, a ƙwaci abin da sun kai wa mutane sadda ake zaune a Makka. Wannan sahabbai guda biyu zarata an tura su domin su leƙo asiri su gano wace hanya ce Abu Sufyan ya bi. Nan take bayan tafiya su biyu, su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da waɗanda suka rage a cikin Madina suka yi fara tattalin ya za a yi domin su tari wancan ayari na Abu Sufyan da kuma mutanensa bayan dawowar waɗancan ‘yan leƙen asiri guda biyu. To bayan hakan ta faru, an yi tattali na mutum wajen 310 wani abu, ya danganta daga saɓanin malaman tarihi. Wasu sun ce 313 ne, wasu kuma sun ce 314 ne, wasu kuma sun ce mayaƙi 317 ne. Wato bayan da suka fita, amma yaƙin ya kasance ba dole ba ne. Annabi sallallahu alaihi ya ayyana wannan yaƙi akan matsayin wanda yake so ya tafi ya tafi, wanda kuma bai da ra'ayi ya zauna wasa. Da haka sahabbai da yawa ba su tafi wannan yaƙi ba saboda zaɓi ne na na zaɓi. Da suka tafi a ɗaya hannun su kuma a wasu tattalin komai ba, kusan babu abinci, babu wasu dawaki ko wasu masu da yawa ko wasu takubba, saboda ba ya tsammanin cewa wai abin zai kasance yaƙi ba. Ba su fita da komai banda doki guda biyu kawai tare da su, doki ɗaya na Zubair bin al-Awwam, ɗaya kuma na Miqdad bin al-Aswad al-Kindi. Suka tafi da kuma raƙumma guda 70. Suka tafi da niyyar tariyar Qurayshawa domin ƙwace kayansu da suka zo da su matsayin ramuwar gayya. A cikin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Abdullahi bin Ummi Maktumin a matsayin khalifa wanda zai jagoranci mutane sallah da kuma duba al'amuran da ke gudana a cikin Madina. A cikin wannan fita, wato an damƙa tuta ta yaƙi ga hannun Mus'ab bin Umair al-Qurashi al-Abdari. Sannan kuma bayan an tafi an je Badar, wanda ake kira suna Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya yada zango da shi da sahabbansa, ya kasa sahabbansa zuwa kashi gida biyu. Akwai jama'a ta muhajirun, akwai kuma jama'a ta Ansarawa. Jama'ar muhajirun an ba su shugabancin Sa'id bin Ma'az. Afwan, jama'ar Qurayshawa an ba su shugabancin Ali bin Abi Talib, su kuma mutanen Madina wanda su ne Ansarawa an ba su shugabancin Sa'ad bin Ma'ad. Sannan a wurin wannan yaƙin an kasa mutane zuwa kashe biyu duba da yanayin wurin. Akwai ɓangaren dama, akwai ɓangaren hagu. Ɓangaren dama an sanya shugabancin Zubair bin Awwam, shi kuma ɓangaren hagu an saka shi a ƙarshen shugabancin Miqdad bin Amr. A ɗaya hannun su Qurayshawa, shi Abu Sufyan ya ji labarin cewa ga anan an turo mutane zuwa neman su. A nan take shi ma sai ya aika manzo a Makka domin ya sanar da su cewa ga fa abin da ke gudana, an turo mutane domin neman shi, kuma lalle mutanen Madina za su kawo mishi hari su kwashe dukiyar shi su kuma farin mutanen su kila ma su kashe su. Suna jin wannan, ƙarshen jagoranci Abu Jahal bin Hisham, shi kuma take ya yi wato ainihin gangami, mutane suka taru, kowace ƙabila da su da wanda suke haɗin gwiwa da su, aka tunkaro hanyar da Abu Sufyan ya kama. Sai dai ina sun ɓata hanya, hanyar suka kama daban, hanyar Abu Sufyan shi kuma ya kamo daban. Suna cikin tafiya nan take Abu Sufyan ya rubuta wasiƙa ya aika ma ainihin Abu Jahal bin Hisham cewa abin da sun ka fito saboda shi yanzu tsoro ya gushe, da haka su dawo su a Makka. Amma ina kadara ta daga fata, Abu Jahal ya yi dage cewa ko da tsoron ya gushe su sai sun tafi sun kai kora a Badar, su zauna ko da ba kowa, su zauna su ci su sha, su ci abinci, a sha giya, a yi kiɗa, a yi rawa, domin mutanen Madina su san cewa lallai har yanzu Qurayshawa da ƙarfinsu. Irin abin da ya faru kenan, wato ainihin runduna ta Qurayshawa da Abu Jahal ya jagoranto su wajen 1,300. Ka auna ka gani, rundunar musulmi mutum 313 ko da 14 ko kuma da 17, amma rundunar Qurayshawa su 1,300. Kafin daga baya, bayan da ya ce sai ya tafi, amma an samu wani mai suna Al-Akhnas bin Sharik tare da ƙabilar Banu Zahara wanda suka ce su kan ba za su je ba, tunda abin da an ka fito yaƙin saboda shi an ce tsoro ya riga ya gushe, sun koma wasu. A haka ainihin wannan bawan Allah Al-Akhnas bin Sharik ya dawo da Banu Zahara a garin Makka tare da runduna ta mutum 300. Kaga yanzu kan runduna Qurayshawa mushrikai ta kuma mutum 1,000. Da suka zo suka zauna a Badar, saboda gadara da kuma nuna isa, kullum abin da suke yankawa raƙumi 9 ko kuma 10. Kaga in kasa raƙumi 10 zuwa ga mutum 1000, kowane mutum 100 yana iya kama raƙumi ɗaya ya yi watanda da shi. A haka ne shi kuma a ɗaya hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, dama ya riga su, ya zauna sai ya ƙulla majalisa ta shura, duba da labarin cewa sun taho su da yawa mutanen Qurayshawa. Bayan ƙulla shawara ya za a yi, a za a yaƙi da su ko a koma.
Ga mu 'yan kaɗan. Nan take a gurguje, saboda lokaci na tafiya, Ansarawa da Muhajirun kowanne ya ba da goyon baya cewa ya kamata a tsaya a dage a wannan yaƙin. Ba mamaki lokaci ne ya yi na taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya tafi domin ya leƙo asirin suwa suwa ne ne a ƙarshen jagorancin wannan runduna ta Qurayshawa. Tare da shi akwai Abubakar radiyallahu anhu. Suka tafi suka gano cewa lalle ainihin suna da yawan gaske. Ba tare da ɓata lokaci ba, lalle akwai magana. Bayan ya dawo ya zauna, ya ba sahabbansa labarin cewa lalle suna da yawa. Nan take kuma ya ƙara tura a Aliyu da Zubair da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas domin su ƙara tantance mutum nawa ne biddika. Sukan gano cewa lalle su da yawa ne. A gurguje, a wannan lokaci Allah ta'ala ya saukar da natsuwa a cikin zukatan sahabbai, ga ruwan sama Allah ta'ala ya saukar. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkasa ainihin sahabbansa gida-gida, na dama su tsaya dama, na hagu su tsaya hagu, na wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama su tsaya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma aka ɓoye Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gari ya waye, aka fara ainihin haɗa mutum ɗaya da mutum ɗaya ana gwabza yaƙi. Farkon wannan aka fara kashewa a cikin wannan yaƙin shine Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi, wanda Hamza radiyallahu anhu ya kashe shi. Sannan aka fara ɗauko mutum uku nan, nan mutum uku nan, ana kaurawa da juna. A cikin wannan yaƙin aka kashe Utbatu da kuma Shaibatu ɗiyan Rabi'a, wanda mushrikai ne kuma manya-manya a cikin Qurayshawa. Ganin haka, nan take yaƙi ya rincaɓe. In ba ka ji ba na wuri, bugawa ake yi, bugawa ake yi, bugawa ake yi. A nan ciki wasu yara 'yan ƙanana wanda ba su ko isa a ji yaƙi da su ba, su suka kashe Abu Jahal bin Hisham, jagoran Qurayshawa. A gurguje, bisa takaitawa, a wannan yaƙi an samu shahada ta musulmi su 14, mutum shidda daga cikin Muhajirun, mutum kuma takwas daga cikin Ansarawa. Su ne mutanen da kawai aka kashe. Amma a ɗaya hannun, a wajen muhaji abin nan mushrikai, an kashe mutum ɗaya ɗaya har mutum 70, sannan kuma an kama mutum 70 matsayin ribatattun yaƙi. Su kuma ragowar suka juya baya suka ruga a guje. Wannan yaƙi ba shakka shine yaƙin da ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya, wanda ya samar da daula islamiyya wadda ta yi tsaye da kafarta. A taƙaice, akwai 'yan darussa ɗaya, biyu zuwa uku wanda za mu samu a cikin wannan yaƙi. Na ɗaya shine wato akwai shar'anta yin shawara ga dukkan al'amari, duk da ya rincaɓe, duk da yake da sauƙi, idan aka yi shawara insha Allah za a samu mafita. Daga ciki kuma akwai dagewa cewa yawan mutane kada ya ruɗar da su. A'a, ikhlasin su da kuma dagewarsu shine abin da zai ainihin taimakon su insha Allah subhanahu wa ta'ala. Masu kallon mu da sauraron mu, da ya kamata mu ja aya, kasancewar lokacin da aka yi ma wannan shiri ya riga ya cika. Insha Allah sai gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Abin da muka daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.